محمد جاء بالرسالة يسبح الله ذا الجلالة.
قرآن ربي قرآن ربي هدى ونور لكل قلبي.
فبدد الكفر والضلالة بما حواه قرآن ربي.
قرآن ربي قرآن ربي هدى ونور لكل قلبي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa tashar mu na Hadith Hausa TV. Muna roƙon da ku danna mana subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora shiri ya iso muku a kan lokaci. Insha Allah tashar mai albarka za ta dinga kawo muku hadisai daga bakin malaman mu na sunna. Insha Allah. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV.
العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da wannan maraice na Lahadi 4 ga watan Zulhijja a shekara ta 1443 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan 7 a shekara ta 2022 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Riyadus Salihin daga masallacin Ihya'us Sunna wanda yake cikin birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na shida. In ba manta ba muna karatu cikin Kitabul Ma'murat, babul ikhlasi wa ihdarin niyya, babin da yake bayani akan ikhlasi da kuma halarto da niyya a yayin yin dukkanin wani aiki don a samu lada. In ba manta ba a wancan mako darasinmu na ƙarshe mun tike da ƙarshen hadisi mai lamba ta 10 daidai, haka ne? Da haka za mu tashi hadisi mai lamba ta 11. Malam ya ce wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, daga Abu Huraira Allah ya ƙara masa yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, salatun rajuli fi jama'a, sallar mutum a jam'i. Ina fata an gane. Wannan hadisi yana magana akan sallar jam'i, kuma zai faɗi falalolinta da darajojinta da fifikonta akan sallar mutum ɗaya. To abin tambaya shine, daga nawa jam'i yake farawa? Jam'i yana farawa ne daga mutum biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ithnani fama fawqa jama'a, mutum biyu ko sama da haka su ne jam'i. Jam'i yana farawa ne daga mutum biyu. To sannan ita sallar jam'i falalarta da darajarta tana ƙaruwa gwargwadon ƙaruwar adadin mutane. Idan mutum biyu suka yi sallah sun yi jam'i, amma ladansu bai kai na mutum uku ba. Idan mutum uku suka yi sallah sun yi jam'i, amma ladansu bai kai na mutum huɗu ba. Gwargwadon yawan jama'ar gwargwadon yawan ladan. Ina fata an gane. Sannan ita sallar jam'i za ta iya yiwa a masallaci ce, za ta iya yiwa kuma a gida ne, za ta iya yiwa kuma a musalla ne, irin ɗan killataccen wajen nan da ake keɓancewa don sallah, wanda mutane in suna hira za ka ga sun ɗan sayi tabarmi, in lokacin sallah ya yi sai su tashi su yi sallah su a wajen. Ko mutanen da suke wani ƙwarya-ƙwaryar kasuwanci a rukunin shagunansu ko a rukunin inda suke da rumfuna ko tebura, sai kaga sun killace wani waje suna sallah. To wannan ma sallar jam'i ce, amma ladanta bai kai na ginannen masallaci ba. Ina fata an gane. Mutumin da ya sallar jam'i a wajen da ba cikakken masallaci ba ya yi sallar jam'i, amma ladansa bai kai na wanda ya sallar jam'i a cikakken masallaci ba. Shine abin da ake kira da almasjidur ratib, masallaci ratibi, wanda dukkan salloli guda biyar ana yi. Ana asuba, ana azahar, ana la'asar, ana magriba, ana isha. Amma akwai masallatan da za ku ga sallah uku ake yi, ba a biyu, kamar masallatan kasuwa, sai dai ai azahar, ai la'asar, ai magriba, ai isha. Wani lokaci ishan ma ba a yi, wani lokaci magriban ma ba a yi. Asuba daman babu ita, saboda a lokacin babu kowa a wajen.
Da haka ita sallar jam'i gwargwadon yadda yawan jama'a ya fi yawa, gwargwadon yadda lada ya fi yawa, gwargwadon yadda masallaci ya zama kammalalle, gwargwadon yadda lada ya fi yawa. Da haka wannan magana ta cewa sallar jam'i ana magana ne akan sallar jam'in da ta cika dukkan sharuɗa na masallaci ratibi na taron jama'a. Ina fata an gane. To wannan shine abin da ake magana akai. Sannan abu na biyu, shin sallar jam'i wajibi ce ko ba wajibi ba ce? Wannan saɓani ne tsakanin malamai. Wasu malamai sun ce sallar jam'i wajibi ce, kuma suna da dalilansu da yawa. Kaɗan daga cikin dalilan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin Bukhari da Muslim, ya ce na so in sa a yi kiran sallah, sai in sa wani liman ya yi jam'i, ni kuma sai in tafi da wasu mutane da garwashin wuta, mu rinka binciken gidajen waɗanda ba sa zuwa sallar jam'i, mu rinka ƙona musu gidajen. To amma abin da yasa ban yi haka ba, ya ce sai na tuna a gidan akwai yara akwai mata, su kuma wannan bai shafe su ba. To cewa annabi zai ƙona gidanka dan baka zo sallar jam'i ba, wasu malamai suka ce wannan ya nuna wajibi ce, dan annabi ba zai ƙona ma gida akan abin da ba tilas ba. To sannan Abdullahi dan Mas'ud yake cewa mu sahabbai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama muna kidanya wanda baya zuwa sallar jam'i a matsayin munafiki. Alama ce daga cikin alamomin me? Munafurci. Amma matuƙar mutum lafiyar salau, to babu wani dalilin da zai hana shi sallar jam'i. Kuma musamman sallar jam'in ma guda biyu wanda su ɗin munafukan sun fi ƙin zuwansu, shine asuba da isha. Asuba da isha. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar akan zuwa sallar asuba da zuwa sallar isha, domin ƙin zuwa waɗannan sallolin ƙada'an alama ce ta munafurci. Ƙin zuwa ba yana nufin makara sau ɗaya ko sau biyu ba, a'a, ya zama ɗabi'arka ce, hakan ya aure ka, kullum ba a sallar asuba da kai. A'a, wannan babbar illa ce. Idan mutum ya san yana da wannan cutar, to maza maza ya ƙoƙarin ya nemi maganinta. Shine ko alam zaka sa kai, ko ma me za ka yi, ko wacce wacce a yi, dan kai ƙoƙari ka kuɓuta. In ba haka ba ka mutu a haka, to in ba kai wasa ba Allah zai tashe ka cikin munafukai, wanda Ubangiji ya ce la wala ya'tuna la ya'tuna salata illa hum kusala, ba sa zuwa sallah sai da kasala. Wala yunfiquna illa hum karihun wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Me yasa sallar asuba da sallar isha suka fi wa munafukai nauyi? Saboda shi munafiki kullun so yake yayi a gani, da haka zai iya jurai ya zo sallar azhar, zai iya jurai ya zo la'asar, zai iya jurai ya zo isha, saboda yan zaman kan titi da majalisa suna kallon sa. To amma asuba fa ba yan zaman dandali, waɗanda yake yi dan su ɗin ba sa nan, da haka sai ya ƙi. Isha fa ko da su ɗin gari ya yi duhu ba dole su gane ya wuce ba, to kuma shi dan su yake yi, da haka tunda waɗanda yake yi dan su ɗin ba sa nan sai ya ƙi. Da haka dai ya kamata mu kiyaye. Akwai malaman da suka ce sallar jam'i ba wajibi ba ce. Daga cikin hujjojinsu wannan hadisin da za mu karanta, suka ce tana da lada dai mai yawa amma ba wajibi ba ce. Suka ba da amsa ga hujjojin malaman farko, suka ce yo ai tunda annabin bai ƙona ba ya nuna ba dolan ba ne, da dolan ne ya ƙi ƙonawa. Haka su kuma suka ce. Ɗaya kenan. Suka ce kuma tunda ka ji an ce ladanta ya fi, to ba yana nuna cewa wajibi ba ce. Inda wajibi ba ce, inda wajibi ce ba za a ce ladanta ya fi ba, kawai ca za a yi dole ka yi. To ala ayyati hal, Imam al-Qurtubi da ya zo fassara faɗin Allah wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in, ya naƙashe wannan dalilan na malamai a cikin tafsirin sa na Al-Jami' li Ahkamil Qur'an, mas'alar wajabcin sallar jam'i da rashin ta a wajen malamai, ko ma dai menene yin ta din yafi akan barinta. Ina fata an gane. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatu rajuli, sallar mutum fi jama'a a cikin jam'i. Kalmar rajul a nan lalle ana nufin wa? Namiji. Duk da kalmar rajul tana zuwa da ma'anar har mace, ana nufin jajirtacce, domin ita kalmar rajul ɗin daga sifa ce ta ar-rujula. Rujula shine jajircewa. To ko mace ce ta zama jajirtacciya, ko Bahaushe yakan ce mace mai kamar maza.
Shi yasa ayoyi da yawa da suke magana akan rijal, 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 ba maza suke nufi ba, suna nufin jajirtattu. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai. Rijalun a nan ana nufin jajirtattu. Daga cikin muminai akwai waɗansu jajirtattu. Haka nan da Allah ya ce rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah wa iqamis sala, nan ma ana nufin jajirtattu waɗanda kasuwanci, siye da siyarwa baya shagaltar da su gaburan tuna Allah da kuma ambatansa subhanahu wata'ala. To amma a wajen ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, ar-rijal ana nufin maza. An gane ko? Da haka a nan inda yadda ake ganewa, in dai abu namiji zai yi mace ta yi kuma aka ce rijal, to ana nufin jajircewa, ba ana nufin kawai namiji ba. Yanzu cikawa Allah alkawari da mutuwa akan hidimar addini, mata ba su yi ba? Farkon wacce ta fara shahada a musulunci mace ce, shahidin farko a duniya da aka aiko annabi, mutumin da aka fara kashewa don addinin musulunci mace ce, ita ce Sumayya. To ashe kaga kenan minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullahi, hadda mata ake nufi. Haka nan rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, waɗanda siye da siyarwa baya hana su sallah akan lokaci, baya hana su zikirin safa, zikirin yamma, duk wata hada-hada ta neman duniya ba ta sa su manta Allah. Maza kaɗai ake nufi? Namiji ne kaɗai yake business? Mata suna business, mata suna kasuwanci. Akwai matan da da yawa ma sun fi maza ƙarfin jari, mazan yaransu ne. Irin suna na Khadija, mace ce mai ƙarfin jari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata yarintar kasuwa, wanda ta nan ma suka haɗu. Kuma Allah ya ce lirrijali nasibun mimma iktasabu wa lin-nisa'i nasibun mimma iktasabn was'alullaha min fadli inna Allaha kana bikulli shay'in alima. Maza suna da dama su tara kuɗi ta hanyar business da kasuwanci, mata ma suna da dama su nemi kuɗi ta hanyar business da kasuwanci da hulɗoɗi na yau da kullum, matuƙar ba su saba wa Allah ba. Kowa ya kiyaye dokarsa, ba wanda Allah ya hana ya kasuwanci, ba wanda Allah ya hana ya sana'a. Ina fatan fahimci wannan. To amma abin da yasa muka ce ar-rajul a nan namiji ake nufi cikin wannan hadisin, saboda su mata sallar jam'i ba wajibi ce a kansu ba, ƙaulan wahidan. Ita mace ta yi sallah ma a gidanta, a ɗakinta, ya fi me lada. Ita mace gwargwadon ɓuyarta gwargwadon ladanta. Yanzu idan da za a yi kiran sallah, mace a gidanta sai ta yi alwala, ta ɗau hijabi, sai ta fito tsakar gida, in ta yi sallah ta yi. Amma da za ta yi a falo ya fi lada, da za ta shiga uwar ɗaka ya fi falo kuma lada, tana ɓuya tana ƙara samun lada. Amma duk da haka manzo Allah ya ce kuma in sun ce za su zo masallaci kar a hana su, amma su yi a gidan ya fi me lada. Saɓanin kai namiji ka zo masallaci ya fi lada, keɓanta ka kuma ladan ka raguwa yake yi. Ina fata an gane wannan. Manzo Allah ya ce tazidu ala salatihi fi baitihi, sallar mutum a cikin jam'i tana ƙaruwa ta fuskar lada akan sallarsa a gidansa. To a nan ma sai malamai suka ce a to ya nuna yin sallah a gidan ma ya halatta kenan. Amma wanda suka ce sallar jam'i wajibi ne suka ce eh, ai ba mu ce ba sallah a gida bai halatta ba, amma larura ce take sa a yi. Daga cikin larurorin da suke sa mutum ya yi sallah a gida shine ya zama bai da lafiya. In baka da lafiya sai ka zauna kai sallar ka a gida. Ɗaya kenan. Daga cikin larurorin da suke sa a yi sallah a gida, in ana tsananin ruwan sama. Manzo Allah da kansa yake cewa ladanai, in ana ruwan sama ku ƙara a cikin kiran sallah, ku ce da mutane sallu fi rihalikum, ku yi sallah a gidanku. To kaga ashe ana yin sallah a gida, amma dai wanda ya ƙoƙari ya taho masallaci ya fi me lada. Sannan yana daga cikin larurorin da suke sa mutum ya yi sallah a gida shine ka ci albasa ko ka ci tafannuwa ko ka ci wani abu mai wari, kuma warin bai sake ka ba har aka yi kiran sallah, to annabi ya ce kar ka zo masallaci, zaman ka a gida. Abin nufi yi sallar ka a gida. Na daga cikin dalilan da suke sa kai sallah a gida shine masallacin da kake sallar tabbataccen masallaci ne, ana salloli biyar a cikinsa, to sai aka gama jam'in farko, to a madadin ka zo ku da wani jam'i gwanda ka yi a gida. Wannan ita ce sunna. Annabi idan sallah ta kubuce masa a masallaci baya zuwa ya maimaita ta, baya zuwa ya jam'i da mutane a nan, sai ya koma gida, sai ya je ya jagoranci iyalansa, sai su yi sallarsu a gida. To wannan duk da aka ce yana yiwuwa mutum ya sallah a gida, amma ka sani na masallacin ya fi me lada. To sannan manzo Allah ya ce wa salatihi fi suqihi, haka nan sallar jam'i a masallaci ta fi lada akan sallar rumfar kasuwa. Domin za ka samu mutumin da ɗan kasuwa ne ya baza kayan kasuwancinsa, aka yi kiran sallah, Ba zai yiwu a ce duk lokacin sallah sai ya tattara kaya ya mayar rumfa ba. To wani sai kaga a rumfar kasuwarsa yake shimfiɗa da duma sai ya sallah a ciki. An gane ko? To ko da ka yi sallah a irin wannan yanayi, sallar ta yi, amma ladanka bai kai wanda ya tattaka ya je masallaci ba. Da haka sallah a rumfar kasuwa ta halatta. Mu gane a nan, sallah a rumfar kasuwa da natsuwa, ba sallar 'yan kasuwa ba. Kana sallah kana ciniki, kana faɗan lissafi, ba wannan sallah ake nufi. Wannan wasa ne ai kwata-kwata. Kuma abin da ya fi, ko da mutum ya zama irin haka ne, kayanka in ka baza su daga farko ba zai yi ka rufe su ba har sai lokacin tashi yayi. To amfanin sai ka samu yaro kenan, in lokacin sallah ya kai sai ka tafi kai sallah, ya jire ma, in ka dawo shi kuma ya tafi. Ko kuma ku haɗa kai da maƙocinka, lokacin sallah in ta azahar ce kai ka je shi ya gadi, in ta la'asar ce shi ya je kai kuma kai gadi, ku rinka canjin, sai ya zama ba ku yi asara duka ba. Kai azahar ta kubuce ma yau a jam'i, amma ka samu la'asar, shi kuma la'asar ta kubuce masa ya samu azahar, to gobe sai a yi canji. To sai a je lahira kowa ya ɗan cici maki, sai a kar ka a harhaɗa, sai ka ga an shiga aljanna a madadin duk kuki zuwa baki ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bid'an wa 20 daraja, da lada ko daraja 20 da yan kai. Kalmar bid akan faɗe ta da yi wa ba'un ɗin kasara, ko ka ce bid'an ko ka ce baba'an, imma bi kasril ba'i wa imma bi fathiha, ana faɗa duk a larabci. To amma wanne yafi fasaha? Bid'u ɗin mai kisrar, domin shine Qur'ani ya zo da shi. Falabisa fi sijni bid'a sinin, bai ce bid'a sinin ba. Damun yana daga cikin yadda ake gane in Larabawa suka ce kalma muna faɗar ta sau biyu ko da lau'in faɗa iri biyu, to sai ka koma Qur'ani. In ta zo a Qur'ani, wanda Qur'ani ya faɗe ta da shi, to shi ya fi fasaha, domin shi Qur'ani a komai garanti gangariya yake ɗauka. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam aqwam. To ita wannan daraja da annabi ya ce daraja 20 da ‘yan kai, wanda ita kalmar bid'u shine 20 da ‘yan kai, tana farawa ne da uku ta ƙare da tara. Yanzu idan aka ce bid'an wa ishirina, 20 da ‘yan kai, to na farko dai ka gane ba 21 ake nufi ba, ba da biyu ba, sai dai daga da uku kuma ƙololuwar zuwa da tara. Saboda ita kalmar bid'u ‘yan kan tana farawa ne daga uku ta ƙare da tara. To a nan wanne ake nufi? Shin 23, 25, 27, 28, 29, wanne ake nufi? To wasu ruwayoyin sun zo sun fayyace 25 ne da kuma da bakwai. A wata ruwayar manzo Allah ya ce bi 25, a wata ruwayar bi 27. Da haka yan kan ko dai 25 ko 27. To me yasa ruwayoyi suka raba 27, 25? Saboda ita sallah ko da a ce tana da lada, a ce misali maki 100 ce, to amma ba dole ne kowa ya ci 100 ba. Wani ƙoƙarinsa zai sa ya ci 50 cikin 100, wani ƙoƙarinsa zai sa ya ci 60 cikin 100, wani 65, wani 55, wani 70. Ina fata an gane. Ya danganta da yadda ka kula da tsarkinka da kyau, kai alwalarka da kyau da natsuwa, kuma yadda da ka zo sallar ka halarto da niyya, kuma kan samu cikakkiyar natsuwa ka fuskanci Allah, to wannan shi yake daɗa ƙara maka maki. Kamar yadda rashin wannan shi yake sa makin ya ta me raguwa. Tun daga alwala ka yi ta fatal fatal, to fa mala'iku suna nan suna yanke maka maki. Ka zo shiga masallacin baka ma san da wace kafa ake shiga ba, kawai ka shigo a guje fufufufu, kama ko kai dai kawai ka ganka a ciki, wannan ma ka cinye wa kanka maki, an kwashe. Ka zo ba wata natsuwa, kana sallah kana bige-bige nan, ka sosa kumatu, ka muntsili can, ka sha kuci can, to duk mala'iku suna ta rage maka maki. Sai a wayi gari ka idar da sallar, makin da ka samu ba wani mai yawa ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mutumin ma da yana idar da sallah za a jefa masa kayansa, za a jefa masa kayansa, saboda kwata-kwata yadda ya galgala ta ya lalata ta, bai ci wani abin da ya kamata a ɗauka a kaiwa Allah ma ya gani ba. Ina fata an gane. Da haka mu samu natsuwa ƙwarai lokacin ibada. To sannan ita kalmar daraja, daraja me ake nufi? Wasu malamai suka ce shine tazarar wajen zama a aljanna. Tazarar wajen zama a aljanna, domin ita aljanna hawa hawa ake yi ai sama. Duk abin da za ka hau kai sama a larabci shi ake kira daraja. Shi yasa Allah ya ce da aljanna darajatun ba'daha fawqa ba'd. Ita aljanna darajoji ce wata kan wata.
Kamar yadda ita kuma wuta a ƙasa take. Duk abin da zaka taka ka yi ƙasa a larabci shi ake kira daraka. Daraka. Kaga wancan daraja sama, wancan daraka ƙasa. Shi yasa Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Munafikai suna daban can ƙasa na wuta, domin wuta ƙasa take, aljanna kuma sama take. Ina fata an gane. Wanda manzo Allah ya ce duk daraja ɗaya tazararta ta kai tsakanin ƙasa da sama, duk daraja ɗaya. Da haka idan kana kyautata sallah, ɗaukakar matsayi kake samu, sama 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 kake. Wasu malaman sun fassara daraja a nan da hasana, kyakkyawan lada. Za a baka lada lada kyawawa har guda 27 ko guda 25, gwargwadon yadda ka kyautata. To sai manzo Allah zai yi bayani dalla dalla. Nan ya faɗi falalar a dunkule. To amma meye ya bambanta mai 25 da mai 27? Meye ya bambanta mai sallar jam'i da mai sallah shi kaɗai? Saboda ka'idar shine gwargwadon wahalarka, gwargwadon aikinka, gwargwadon ladanka, gwargwadon matsayinka. To shine annabi ya ce wa zalika, abin da yasa haka, anna ahadahum, ɗaya daga cikin masallata, idza tawadda'a, in yayi alwala, fa ahsana alwudu'a, ya kyautata alwala. Kun ga maganar ita sallah tana faruwa ne tun daga ina? Tun daga alwala. Tun daga alwala. Kar ka ɗauka cewa ai ban shiga sallah ba, da haka ita alwala yanzu waje ce. A'a, ai sai alwalar ta kyautata shiga sallah take yiwa. Da haka tun daga alwala ya kamata ka fara tara hankalinka, ka fara natsuwa, ka fara yin abu daki daki da kyautatawa. Da haka annabi ya ce abin da ya sa, saboda shi mai sallah tun a farko in yi alwala ya kyautata alwala, thumma atal masjida, sannan ya zo masallaci. Kun ga duk bayanan da na yi a baya sun fito. Inda za ka yi alwalar amma ka yi sallar jam'in amma a gida, to ladan ba zai kai wannan ba. Saboda sallar jam'i ce amma ba a wajen da ake buƙata ba na masallaci cikakke ginanne. Da haka in kai alwalar ka taho masallaci, wannan ɗawainiyar ta kyautata alwala, wannan tattakin na tahowa masallaci, duk shine yake ƙara makin. Manzala ce la yanhazuhu illa sala, ba abin da ya fito da shi daga gidan sai sallah. To kula da kyau, wannan shine niyya. Ba ana nufin in ka zo masallaci kar kai komai ba, ba ana nufin in zaka zo sallah kar ka fito da wata niyya ba, amma dai abin da ya sa mai sallah a jam'i a masallaci yake samun lada, asali niyyan ma da ta fito da shi daga gidan ta mecece? Ta sallah ce. Saɓanin mutumin da ya fito ya sai biredi sai kuma ya ji ana iƙama sai ya ƙaraso masallaci, shi asali me ya fito da shi? Siyan biredi. Yanzu wannan ko zai samu lada, amma ba za ka haɗa da wanda shi tun asali ba wata buƙata da ta fito da shi daga gida sai ta me? Sallah, sai ta sallah. Amma ba muna nufin fa cewa ba a fitowa gida a sai wani abu kuma a biyo ta masallaci ba, ba haka ake nufi ba. Kamar yadda ba a nufin in ka idar da sallah ba za kuma kai wani abun ba dole sai ka koma gida, ba haka ake nufi ba. Amma dai abin da ake nuna maka, asalin niyyar da ka kyautata din ita ce ta sa ka daɗa samun ladan da kuma matsayin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yuridu illa salata, kuma ba abin da yake nufi da ya fito daga gidan bayan alwalar sai sallah. To duk wannan su ake kallo. Lam yakhtu khatwa, ba zai wani taku na tafiya ba, illa rufi alahu biha daraja, face sai an ɗaukaka matsayinsa da shi. Matsayi ko na duniya ko na lahira ko duka. A duniya kaga kana ta ci gaba, duk abin da ka sa a gaba kana samun nasara, sallah tana jawo wannan. Kamar yadda rashinta na haifan maka da matsala, kaga kana ta baya. Magabata a da in mutum yana samun matsala, farkon abin da ake ce masa, je ka binciki sallarka, kana yin ta yadda ya kamata? Domin sallah na daga cikin aikinta shine kawar da matsalolin rayuwa. In a kasuwanci ne kaga kana ta gaba, in siyasa ce aga kana ta gaba, in kaza ne aga kana ta gaba. Ba ta nake duk wanda yake gaba yana sallah ba. In kaga kana gaban baka sallah, to kuma istidraji ne, istidraji ne, ta lalace mai kamar sake. Allah ya ta baka dan ya gama baka a duniya, ka je lahira baka da sauran rabo ya kama ka a can. Amma a matsayinka na musulmi, to ka sani sallah tana da matuƙar muhimmanci da kuma tasiri a rayuwarka. Matuƙar za ka rinƙa kula da ita, to matsalolinka za su rinƙa raguwa, matsalolinka za su rinƙa raguwa. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk taku da kai na tafiya masallaci sai an ɗaga matsayinka, matsayi a duniya da kuma matsayi a lahira. Wa hutta anhu biha khati'a, Kuma sai an kankare maka zunubi. To yanzu dan Allah, mutumin da ya alwala sai ya sallah a gida, ina wannan falalar? Babu, saboda bai yi tafiyar ba. Ita tafiyar ita take sa ana ɗaga matsayi kuma ana kankare zunubi. A gida in kai sallar da baka yi tafiyar ba, an ji sallar ta karɓu, amma baka samu wannan falalar ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce hatta yadkhula al-masjid, da haka har ya zo ya shiga masallaci ana yi masa wannan. Duk taku ɗaya ɗaga daraja, duk taku ɗaya kankare zunubi. Wasu malaman suka ce taku ɗayan a ɗaga darajar a kankar zunubin, ɗayan ma a ɗaga darajar a kankar zunubin. Wasu suka ce a'a, kafar dama in ka ɗaga, ɗaga daraja, kafar hagu in ka ɗaga, kankar zunubi. An gane ko? Amma suka ce a'a, kafa ɗayan aiki biyu ake maka da ita a lokaci ɗaya. Ka ɗaga an kankare zunubi, an ɗaga matsayi, sannan kuma an kankare zunubi. Suka ce ɗagawar da kai ita ce ɗaga matsayi, saukewar kuma kankare zunubi. An gane ko? Fa iza dakhala almasjid, da haka idan ya zo ya shiga masallaci, kana fi salati, to yana matsayin mai sallah ne. Ma'ana a ka'ida da alfarma ta Ubangiji, duk mutumin da ya yi alwala ya zo masallaci, ko ba a tada sallah ba, da ya shigo mala'iku za su fara bashi makin mai sallah. To sai malamai suka ce tunda kai ma Allah ya maka wannan alfarmar, gashi ba sallar kake ba, amma ya ce a rinka baka makin mai sallah saboda kyakkyawan niyyarka, to kai ma ya kamata ka yi ɗabi'a irin ta masu sallah a masallaci. Kar a same ka kana wata hayaniya ko hauragiya ko zaman da bai dace ba na rashin ladabi. A same ka a natse, saboda a wannan lokacin a matsayin mai sallah kake, ko da ba sallah kake ba, ladan mai sallah ake rubuta maka. Manzo Allah ya ce ma kanati salatu hiya tahbisuhu, matuƙar dai sallar ita take zaune da shi, ita ta tsare shi a masallaci, ita ta hana shi tafiya. To a nan zaka gane bambancin wanda za su yi meeting point, ma haɗa a masallaci, yana ta zaune a masallaci, yana ba sallah yake jira ba, abokinsa ne da suka yi alkawari zai zo ya tadda shi a masallaci. Da haka suka ce banda iran wannan. Abin da duk wannan yake nuna shine da niyya, niyya, kar ku manta. Saboda yanzu zaka tarar da mutane sun kai 100 a masallaci, amma kowa da niyyarsa. Wani ba abin da yake jira sai me? Sai sallah. Kawai lokacin sallah yayi ai sallah, shi abin da yake jira kenan. Wani kuma gajiya yana hutawa, shi ba sallah ce a gabansa ba, gajiya yayi yana hutawa, kila ma tuni ya kare alwala. Wani kuma caji ya sa, jira yake wayarsa ta ɗiba. Ko ba haka ba? Kowa da manufarsa. Wani ma jira yake ai fakare ya kwashe takalmin mutane. Da ka aiki guda amma niyya ta bambanta, shi yasa niyya tana da matuƙar muhimmanci. Niyya tana da matuƙar muhimmanci. Mahalli shahid kenan a cikin hadisin shine annabi ya ce ma kanati salatu hiya tahbisuhu, amma da sharaɗin in dai sallar ita ce ta tsare shi a masallacin. Wal mala'ikatu yusalluna ala ahadikum. To ga wani ƙarin falala kuma, manzo Allah ya ce ku sani mala'iku su ne wa ɗayan ku salati. Mala'iku su ne wa ɗayan ku salati. Nassin Qur'ani ya tabbatar da mala'iku su ne mana salati. An gane ko? Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce allazina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasita kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim adhabal jahim wa qihim as-sayyi'at wa man taqi as-sayyi'ati yawma idhin faqad rahimtahu. Wannan shine fassara. Wallazi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bil mu'minina rahima. Ubangiji ya ce huwa allazi, shi Allah shine wanda yusalli alaikum, yake muku salati. Allah ma yana mana salati. To amma me salatin Allah? Shine gafartawa. Wa mala'ikatu, mala'iku ma su ne muku salati. To su kuma me salatin mala'iku? Shine su roki Allah ya gafarar. Shi Allah shine mai yi, su kuma mala'iku suna roƙonsa yayi. In yayi nasa yayi salati, su ma in sun yi nasu sun yi salati. Salatin Allah daban na mala'iku daban. Sai ce li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nuri. Ubangiji ya nemi muku haka ne dan ya fitar da ku daga dufai zuwa ga haske, kafirci zuwa musulunci. Wa kana bil mu'minina rahiman, kuma shi Allah mai jin kai ne ga mu'minai. An gane ko? Da daka mala'iku su ne wa ɗayan ku salati. Na daga cikin abin da ke jawo mala'iku su yi maka salati zuwa sallar jam'i. Zuwa sallar me? Jam'i. Aya a Qur'ani ta ce mala'iku suna salati, amma ba ta faɗi me ke jawo su yi salatin ba. To amma hadisi kuma sai ya faɗi ga abin da yake jawo mala'ikun su yi me? Su yi salatin. Kamar yadda annabi yana salati, ko ba haka ba? To amma shi kuma me yake jawo ya salati? Shine ka kawo zakka ko sadaka. Khuz min amwalihim sadaqatan Tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu samiyun alim. Da haka shi annabi in ka kawo sadaka sai ya maka salati, ya ce Allahumma salli ala fulan. In ka kawo kyauta sai ya ce Allahumma salli ala fulan. Su kuma mala'iku in ka taho masallaci sai su rinka Allah kai wa wani salati, ma'ana Allah ka ji kansa, Allah ka gafarta masa, Allah kai masa rahama, Allah kai masa kaza, su taima addu'a. To ka'ida shine addu'ar mala'iku fa karɓaɓɓiya ce. Ka gane ba irin tawa bace ko taka. Ta ƙila wa ƙala, ta yi a karɓa, ta yi ba za a karɓa ba, sai mun cika sharaɗi a karɓa, sai ba mu saba wata ƙa'ida ba sannan a karɓa. Amma su mala'iku duk sharaɗin karɓar addu'a sun cika, duk abin da yake sa a ƙi karɓar addu'ar ba su ba shi. Haka su addu'ar su automatic ce, da sun yi karɓa ake yi. Na farko dai ba za su yi ba sai Allah ya ce su yi, domin su ba sa yin abu da ba da umarnin Allah ba. Wa hum bi amrihi ya'malun. Ba sa yi in bai ce ba. La yasbiqunahu bil qawl, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. To shi kuma Allah ba zai ce ku mala'iku ku yi salati ba in ya san ba zai karɓa ba. Allah baya haka. Da ya ce ku yi masa salati, ma'ana na shirya zan karɓa, ya ci arzikin ku, shi amfanin wani ya shiga kenan. Idan Allah ya ce mala'iku su yi ma salati, ya so ya ji kanka, to amma yana so su kuma ya girmama su, ya zama sun yi wani aiki da su ma za su samu lada. To sai ce ku yi wa na salati, da sun yi salatin su ma ibada suka yi, lada za su samu. Kai kuma da suka yi maka ka samu darajar addu'ar su, shi kuma Allah yana karɓar duk abin da suka roƙa. Ina fata an gane. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal mala'ikatu yusalluna ala ahadikum, mala'iku su ne wa ɗayan ku salati, da sharaɗin ma dama fi majlisihi alladhi salla fihi, matuƙar yana nan a wajen da yayi sallah a cikin sa. To a nan shine malamai suka ce falalan lizumtar inda kai sallah. Idan mutum ya shigo masallaci yayi sallah, zaka ga wani da an idar da sallah kuma sai ya bar wajen sai ya fita. To wasu malaman suka ce da kayi wannan ka karya sharaɗin mala'iku su yi maka salati. Ku sani liman ne kaɗai aka yi wa izinin yana idar da sallah ya yi me ya canja zama. Amma da yawa zaka ga mamu suna haka, ana idar da sallah sai su hau canja zama. Wani lokaci har ladan kaga shi ma ya juyo yana kallon mutane. Me yasa? Me waye kai ka? Ina ruwanka? Kai wa kanka da kanka asara. Ko ka ga ladan yana azarbabi yana a daidaita sahu, ina ruwanka da a daidaita sahu? Ba aikin ka ba ne, aikin liman ne. Sai dai in shi ya wakilta kai cewa ne duba min sahu, domin liman yana da wannan fawa din. Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman sun kasance in suka zo yin sallah bayan an musu iqama kan su ta da sahu suna da 'yan hizban da suke duba musu, sai an caja masallaci kowa ya daidaita sahu, an zo an gaya musu sannan su kabbara. Da haka cewa a daidaita sahu aikin liman ne ba aikin ladan ba. Ina ga fata an gane. Wai ana ba da labari wata rana wani liman ne ya saki matarsa, ya yi sakaci har ta gama idda bai mai da ita ba. Ashe ladan ya ji labari, sai ladan ya je ya aura. Liman ya yi yunƙurin ya tafi biko, yana zuwa aka je ya ɗaura aure da ladan, kuma ladan bai gaya man ba. Liman ya zo masallaci a nan, yana zuwa an idar da an gama iƙama, kada kamata salati, kada kamata, Allahu akbar. Liman yana juyawa zai ce a Daidaita Sahu, ya ce dan uban mutum a Daidaita Sahu.
Ba da lada.
Ladan ya ce a liman da wani da wata ne, ya ce da watan ma ka je ka aura. Da haka dai cewa a Daidaita Sahu ba aikin ladan ba ne. Canja wajen zama in an idar da sallah ga wanda ba liman ba yana rage masa falala, domin mala'iku ba za su yi masa salati ba. Domin manzo Allah ya ce wal mala'ikatu yusalluna ala ahadikum, sharadin ma dama fi majlisihi alladhi salla fihi. Waɗansu malaman sun ce abin da ake nufi da matuƙar yana wajen da ya sallah, abin nufi yana cikin masallaci, dan ya tashi ya dan matsa gaba ko ya matsa baya, wannan ba laifi ba ne. Amma zahirin gaskiya ya ci karo da zahirin lafazi. Zahirin lafazi shine matuƙar kana inda kai sallah. Da haka an fi so mutum ya idar da sallah, in dai zai zauna a masallaci ko zai jira wata sallah, to kar ya bar inda ya sallah. Wannan zai sa mala'iku su ci gaba da yi masa me? Salati. Amma in ya canja waje, to wannan falalar ta mala'iku su ci gaba da yi masa salati ya rasa ta, ya rasa ta. Ina fata an gane. Yaquluna, mala'iku suna cewa a cikin salatin, Allahumma rahamhu, Allah ka ji kanwa ne, Allahumma ghafir lahu, Allah ka gafarta masa. Allahumma tub alaihi, Allah ka karɓi tubansa. Wannan shine fassarar yusalluna, suna salati. Domin salatin kowa ya danganta da shi wannan kowa ɗin. An gane ko? Da haka salati ko na waye in dai ba na Allah ba ne, shine ya roƙa maka Allah ya maka kaza. Domin ita kalmar salati ɗin asali daga as-sala ne. As-salat bi ma'ana addu'a, shine prayer. Prayer, mujarradu du'a ita ake kira da as-sala. Ina fata an gane. To sai malamai suka tattauna matsala, shin ya halatta wani ya wani salati? Yanzu kawai in ce Allahumma salli ala mudan, ya halatta haka? Su malaman suka ce bai halatta ba. Amma na iya cewa Allah ka ji kansa, Allah ka yi masa rahama, Allah ka masa kaza, domin shine fassarar salatin. Sai dai shi mai ba da labari zai iya cewa na yi wa mudan salati, yana nufin ne masa me? Addu'a. Addu'a. Suka ce domin kalmar Allahumma salli ala fulan annabi kaɗai akewa. Idan kai wa wani wanda ba annabi ba, to yanzu kamar ka daidaita shi da annabi. Allahumma salli ala Muhammad.